Gani ake malam ya bar makaranta da dukiyar shi baki ɗaya a matsayin waƙafi, bai bar mai iyalan shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne. Gashi ya bar makaranta, makarantar mun yi kiyasin makarantar zai kai kusan miliyan 100 zuwa da 20, da kuma ga bashi na miliyan 60. Idan aka cire wannan bashin a cikin makaranta, kun ga kima makarantar ma ya ragu. Wanda kuma sai mu duba kuma abin da iyalai shi suka gada kuma na kuɗi, na dukiya da aka raba musu, wanda ke an ba kowa da mahaifin malam. Don haka mutane su sani, Malam Albani ya bar ma iyalai shi abu da suka gada, kuma sun gada, kuma an ba su, kuma su ma ba su ce ba a ba su gado ba. Amma kuskure ne wasu na cewa wai ya kamata a rusa wakafin Malam Albani saboda bai bar ma iyalan shi komai ba. Ina ganin wa'annan maƙiyan Malam Albani ne, suna ƙiyayya da wannan alkhairin da Malam Albani Allah ya taimake shi ya yi ma kanshi kafin ya rasu. Don haka faɗakarwa ne nake so in yi, mutane su sani cewa wannan magana da ake yaɗawa ce Malam Albani bai bar ma iyalan shi komai ba, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na faɗa, ni na jagoranci makarantar nan tun daga rasuwarsu har tsawon shekara 9 da wani abu, na kuma naɗa kwamitin da suka yi rabon gadon nan. Kuma cikin wanda suka yi rabon gadon nan akwai wakilai na kowane mata daga cikin matan shi, wakili, kowa ya kawo wakili. Aka zo aka yi rabon gadon nan a gaban jama'a, aka ba su abin da ya dace da su. Da fatan za mu hankalta kuma za mu ɗauki izina, mu fahimci cewa abin da Malam Albani ya yi tsakani da Allah ba kuskure ya yi ba, kuma bai yi ma kowa mugunta ba. A cece-kucen da ke faruwa kuma, wannan abu ne wanda yake babu da alaka da shi. Allah subhanahu wataala ya san abin da kowa yake yi. Ni dai abin da nake roƙo, ina roƙon Allah subhanahu wataala, ‘ya'yan malam, Allah ya musu shiriya irin shiriyan da shi Allah yake so. Allah ya sa ma rayuwarsu albarka. Allah ya ba su ikon gane maƙiyansu daga masoyansu. Allah ya taimake su su iya cimma abin da mahaifinsu yake so na manufa a rayuwar shi, abin da kashe rayuwar shi gabaki ɗaya yana yi. Allah ya taimake su su iya ganewa, su taimaki mahaifinsu wurin ɗaukaka da'awan shi. Ina ganin ‘ya'yan malam ya kamata su zama mana kayan aiki ne, abokan aiki, domin mu ingiza da'awan mahaifinsu gaba. Amma ya lal asaf, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya musu albarka. Shi kuma Malam Albani, Allah ya gafarta mai. Duk wannan aiki da muke yi, Allah ya kammala shi cikin kabarin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.